Alaikum jama'a masu kallon mu, barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin shirinmu na kiwon lafiya, a inda muke tattaunawa da Nas Abdullahi Mamman Zango, masani ne, ƙwararre ne wanda kuma ya gaji yau a kan harkar ƙashi. A harkar ɗe, barka shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Na sunana Ibrahim Lawal Jadawali, wanda zan gabatar da wannan shiri. Ranka daɗe, yanzu ga shi bisa la'akari da yanayi da muke cikinsa na sanyi. So ta ya kamata mutane su kula da lafiyarsu, musamman abin da ya shafi ɓangaren ƙashi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yanzu kusan lokaci ne na sanyi. To kuma matsalolin da ake samu dama lokacin sanyi, akwai matsaloli da yawa wanda suka fi tasowa a lokacin sanyi, wanda ya shafi ƙashi, ya shafi ƙashi. To amma mu sai mu ɗau na ɓangaren mu na wajen ɓangaren gaɓaɓuwa da ƙasusuwa. Su abin da ke faruwa, a kowace gaba za ka ga tana da ruwa. Wannan ruwan shine wanda ke sawa ta iya tafiyar da ayyukanta da take na motsawa da juyawa, kamar giris ne ko wani wanda zai ba da wurin ya ba da laushi a ji daɗin motsa ƙafafun ba tare da wani ƙashi na guga wani ƙashi ba, wanda suke jaza dama ciwo. To abin da ke faruwa yanzu a lokacin sanyi, za ka ga jiki bushewa yake. Duk kusan ruwan jiki za ka ga ba a yawan shan ruwa. Kuma shi kanshi jini da yake yawan kai da kawowa, shi ma yakan samu tangarɗa lokacin sanyi, saboda sanyi komi zai yi kauri, zai rage, zai tsuke. To shi ma wannan abin yana shafar ruwan da ke a cikin gaba, sai ya zamanto wannan ruwan yana ƙara kaurin shi na ƙaruwa sosai fiye da yanda ake son shi. To da kaurin ya ƙaru shine zaka ji gaɓaɓuwan su kansu suna ciwo. Kuma zaka ga kamar yanzu a lokacin sanyi, kamar masu sikila dama sun fi samun wannan crisis ɗin lokacin sanyi, saboda sanyi da ke jaza komi na jikinsu zaka ga yana yawan bushewa, saboda jikinsu ba shi da garkuwa sosai wadda za ta kange su daga wannan sanyi. Sai kaga matsaloli na tasowa na shi kamar crisis nasu. To kuma wannan sai ya riƙa shafar gababuwansu har da kasusuwan ma.
To kenan ranka daɗe, ba ta numfashinka ba. Kenan za mu iya cewa a cikin sanyi kamar ciwon da ya shafi kashi ya fi sauri, ya fi tashi kenan bisa irin lokacin bazara ko damuna da sauransu.
To eh, a lokacin sanyi kamar yadda ne bayani, wannan ruwan da ke taimaka, saboda a lokacin sanyi zaka ga kamar yadda muka yi bayani, ruwan jiki, hwata, komi bushewa yake. To shi yasa a lokacin sanyi wa'annan abubuwan suka fi matsawa ƙwarai da gaske, saboda duk ruwan da ke a cikin gaba zai rage ko kaurin shi zai karu, zai kaman tsane. To wannan tsanewa sai ta sa gaba koya ake motsa ta sai a riƙa samun wannan ciwon.
Na'am. So ranka da ka fara magana kan masu sikila. Su ma ga alamu kamar a cikin sanyi sukan ɗan shiga irin yanayi na irin takura bisa wannan ciwon. To su me yake yawan sa wannan abin yana yawan taso masu?
Su a lokacin dama garkuwar jikinsu tana da rauni, kuma ƙwayoyin jininsu shine dama da ake kira kamar sikil, kamar lauje. Ƙwayoyin jininsu duk kusan a tattakure suke, a mummurɗe suke. Wannan shi ke sa crisis ɗin, saboda duk abin da zaka sa shi a karya ya mutsa ka ce zaka cakuɗa shi, kaga akwai aiki. Da jininsu yana daidai da yanda sauran jinin yake tafiya cikin hanyoyin jini, kaga ba za a samu wani wahala. To abu ne ya gutsutsure, ya kantare, ya wane ne, to kaga tahiyar shi aiki ne. To a lokacin sanyi, kamar yadda muka cewa dama jini yakan ƙara kauri. To kaga dama gashi ya nannaɗe, ya kudundune jinin cells ɗin. To kuma ga wannan sanyi da ya sa kauri komi yana matsewa. To kaga su kansu shi yasa crisis ɗin ke taso masu. Kuma dama za ka ga kamar lokacin sanyi ɗin, kamar matsaloli na cikin ƙirji da matsaloli na fata da matsaloli na gaɓaɓuwa su ne wanda suka hi tashi.
Wanda kuma sikila duk zaka ga kusan yana tare da irin wannan ɗin, ba ma kamar matsala ta cikin huhu ko shasheka ko su tari ko su mura da sauransu.
Na to kenan yanzu kaman misali su masu ciwon sikila, kaman akwai a irin ne yanayin sanyi, misali kamar akwai irin wani yanayi da ya kamata a ce suna kasancewa a ciki, misali kamar da aka ce jini na bushewa a cikin ko wani ruwa, so ana ce mutum kamar ya samu wani ɗaki da ke da ɗumi ya dinga zama a cikin shi, kamar su masu ciwon sikila a koko akwai wani yanayi da ya kamata su dinga zama a cikin irin wannan lokaci na sanyi?
Dama shi a mai sikila ko kuma duk a lokacin sanyi da gaɓaɓuwan da masu sikila, duk abin da ake so a koyaushe lokacin sanyi mutum ya riƙa sa kayayyakin sanyi yana rihe jikin shi sosai, wanda wa'annan ɗan gumin da zai hito daga jikin, kaga wa'annan kayayyaki da ka sa masu kauri su za su ƙara sa wannan gumin da ke hitowa ya tsaya har ya riƙa daidaita ma yanayin temperature ɗin jikin. To kaga kamar masu sikila a koyaushe kada a bar su cikin sanyin nan, ba magana wasa da ruwa. In wanka za a yi, za ma za ka ga a sa ruwan gumi wanda shi ke dan ƙara warming, dan da an sa ruwan gumi yana dan gasa jiki, kaga circulation na jinin zai dan saki. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke taimaka musu, sa kayayyakin sanyi, kuma ɗaki ya zamanto ɗaki ana ɗan gasa shi. To amma gasawai sai an yi taka tsantsan, don saboda yanzu lokaci ne na sanyi, an yi samun gobara kuma an yi samun ƙuna na jiki, wanda yanzu inda za ka je asibitoci da yawa za ka ga yara kusan yanzu ne yanayin da ake samun ƙonewa ta wuta ko ta ruwan zafi, saboda an yi mu'amala yanzu da wutai da sauransu, kuma ga iska da ke kaɗawa wanda shi ya hita da gobara a kowane lokaci.
Na so kenan yanzu ranka ya kamata kenan a ci su yanzu wanda suke ɗauke da ita ciwo kamar na sikila da sauransu su dinga zuwa suna ɗaukar shawarwari a wajajen ƙwararru masana ire ku a lokacin da ake irin wannan yanayi na sanyi, domin su zanna a cikin abu, domin su tabbatar cewa sun kare lafiyar su a cikin irin wannan yanayi na abin nan.
To dama za ka ga su kamar sikila suna ma da wani association nasu, kuma a kusan kowace jiha za ka ga akwai ɓangarorin da aka hidda musamman na masu sikila ne, wanda a koyaushe suna zuwa karɓar magunguna, kuma in sun je duk wannan health talk ana yi musu a asibitin gwamnati na bayanin yadda za su kare jikinsu, bayanin yadda shi crisis din ma kai ya taso masu, ko kuma in sun ji alamun crisis zai taso ga abubuwan da ya kamata su yi.
Na amma to jama'a dai mun an koro da bayani, to kuma lokaci ya mana halin nasi. Insha Allahu ku saurare mu a shiri na gaba, za ku ji mu a ci gaba da tattaunawa. Kamar kullum ne naku Ibrahim Lawal Jadawali. Za ku iya samun shirye-shiryen mu a YouTube namu channel mai suna Jadawali TV, ko a Facebook a J Media, ko kuma ta namba wayar mu mai 08107608122 da za ku iya samun shirye-shiryen mu a nan. A ranka da sai abin kwana masu kallon mu insha Allah.
To jama'a, assalamu alaikum.